Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon, barkamu da daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Musulunci
Ka kuma ta mata tana a cikin shirin fatawa da Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya, kuma shi ne zuwa muku kai tsaye ne. Za ku yi kira a layukan mu domin aiko da tambayoyinku. Malam, kamun je wutar lokacin ansa tambayan Mama Abubakar take magana akan Pampers. Ita kuma Mama Fatima take magana akan cewa wani addu'a za a bata malam idan abokan gaba suka mata yawa, wani addu'a ya kamata dinga yi?
Addu'an su ne mu'awizatain, kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas da ayatul kursi da ƙarshe Ali Imran.
Na'am. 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 Na'am.
Waɗannan shi ne kat da abokan gaba jinni da dan adam.
Na'am.
San kaga minar jinnati wan nas.
Na'am.
A cikin kula a'udhu bi rabbil falaq, minar jinnati wan nas. Ba addu'an da ya kai wannan.
Na'am.
Allah ya maka kariya daga jinni da maza da mata.
Na'am.
Jin kowane iri.
Na'am.
Saboda haka waɗannan ayoyin su ne kat na dan adam.
Na'am. Na'am.
In za a kwanta kul huwa Allah a karanta kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ba addu'an da ya kai wannan da ayatul kursi.
Na'am. Na'am.
Amma sara la min al-jinnati wan nas. Allah ya maka kariya, Allah ya kare sharrin su da su.
Na'am.
Wannan shine addu'o'i.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Sunana Maryam Tijjani Tahir.
Yo, Malam Maryam, barka zuwa Africa TV. Me tambayan ki?
Eh, tambaya na malam, wannan makeup ɗin da muke yi a fuska.
Na'am.
Mutum ya zo ya alula, makeup ɗin nan da ake yi baya fita gaba ɗaya malam. To idan mutum ya alula da shi a fuska zai iya sallah ba wani matsala?
Makeup da ake a fuska?
Eh, yake makeup ɗin ana shafa wasu foundation da su waye abubuwa a fuska. To malam, idan aka yi alula ba lallai ne ruwa ya taɓa fatan gaba ɗaya ba.
Eh. Na'am.
To za a iya alula da shi hakan nan a yi sallah?
To za ki ji bayani insha Allah. Ko tambayan?
A'a, babu.
To mun gode, Allah saka alkhairi. Na'am. Malam, tambayan Maman Fatima, tambayar ta biyu take magana akan hotuna da mutane kan ɗauka a cikin ba su a cikin wayoyi. Ina ga malam tana magana a cikin kasan akwai hukuncin da ake magana cewa a manna hotuna a ɗaki. To shin na cikin waya shi mai hukuncin shi? An ɗauka an bar shi a cikin waya.
Cikin waya wahami ne, ba shi da wannan hukuncin.
Ba shi da wancan.
Ban man shi aka yi da hoto abubuwa ba shi da wannan.
Na'am.
Babu kuma yanzu shi da mutum ba zai yi waya ba. Kuma shi darura Allah kan ɗauka ma larura inda abin da ya wuce hankali kuma ba wayan da suka ɗauka yanzu ba hoto a ciki.
Na'am. Eh. Na'am.
Kuma ga amfaninsa, saboda haka darura yake sa wannan.
Na'am. Na'am.
Amma a shiga wajen basa ka shigo da kan inda ya ringa sa kuma akwai wuraren da ake buɗe na basa yanzu.
Ko a dinga sa munanan kaya ana ɗauka. Mm.
Abun mamaki wai da ya kamata akwai wanda suke kula da zancen media na abubuwan control ina nusu Nigeria.
Mm.
Ai sojiya sun yi doka da ƙasashen waje daban-daban a hana abubuwan da zai lalace tarbiyya,
Mm. Mm. Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
wanda hukuma zai iya wannan abubuwa. Duk abin da zai taɓa tarbiyya baki ɗaya da arni, ai musulmi da kirista suka fi yawa Najeriya kuma sun yarda da wannan ijma'in na faskanci.
Kulle shi. Gaskiya ne.
Ka ga mace ta sa hijabi kamar mutunci take ta ringa faɗa yadda ake jima'i, kuma mutane suna bin su.
Mm.
Wai kuma kasan ko mu ba musulmi ba ne, zan kiyaye dai tarbiyyar mu.
Mm. Mm.
Ko France akwai wasu fina-finai da ba su yarda na France, na America, wasu fina-finan America shiga da masu da su kasan France wanda su mulhidai ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ba yanda za a bari kasa sakaka haka.
Mm, mm.
Ka gan kowane irin mutum ne tashi faɗa abin da ya gan dama.
Na'am.
Yanzu abin da ake yayi yanzu talla ake yi mace ta nemi mace, kuma nan arewa da yaren Hausa, kuma ba wanda zai cire su abin da ake yi ba daidai ba ne, a nemo doka mana ƙasa a hana su, ba za a yi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ba da za a yi wannan abu don kiyaye lafiyarmu da zaman lafiyarmu. Ba yanda za a bari wannan abu ana yi kuma ba gwamnoni ne, kuma ba wani 'yan majalisa ne, ko ba wani masu na masu doka.
Mm, mm.
Ba za ku iya hana irin waɗannan mace ta sa hijabi kamar da gaske ta ringa faɗa yadda ake jima'i.
Hasbunallah.
Kafin a haife ki ya gaya ma iyayenki haka suka yi ne?
Mm.
Ko akuya da sun fi mu kyankyasawa da wannan abun suka koya ne? Malam jama'a, abun ana sa fi ƙarfin mu. Wannan da ake so mu fito jibilla, mu fito irin tabi'an namu, da ƙarshe ba zai kyau ba.
La hawla wala quwwata.
Mace ta sa hijabi kamar mutum ya kirki, ta ringa nuna Allah izgirki nan da aji ne.
Subhanallah. To Allah shirya da malam. Malam, akwai akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Barka barka dare.
Wane ne akan layi?
Kana magana da Muhammadu Kabiru.
Malam Muhammad, me tambayanka?
Da farko dai gaishe da malam.
To malam, ansa.
To mun gode, mun gode.
Tambaya ta ita ce, malam, wai bawan Allah ne ke tare da iyalinsa.
Na'am.
Ya lami lafiya.
Na'am.
Amma in ta je gidansu sai ta kirkiro laifi ta faɗi.
Na'am.
Sai kuma iyayen nan su ɗauki wannan laifin har ma su nemi ya zo a tattauna.
Na'am.
To shi ne ke so da Allah malam yana tare da ita kuma muna kallon ku.
Na'am.
Kan cewa da Allah malam ya masa nasiha akan kai karar miji gida lokacin da tara ya karya ba.
Na'am. Na'am.
Eh, ina gaishe da malam, ina mashi fata alkhairi, Allah ya maida shi lafiya.
Amin amin amin.
Amin amin. Za ka ji bayani insha Allah ta'ala, Malam Muhammad. Na'am, Malam Muhammad Awal daga Lagos yake magana cewa kaciya da ake.
Muhammadu Kabiru.
Na'am, Malam Muhammad, mun ji ansan tambayan ka.
A ba kai ba.
Za ka ji ansa insha Allah. Shi ma yana cewa malam, kaciya da ake yi, idan aka zo za a biya kuɗin kaciyan, shin za a yi ciniki da mai kaciyan ne ko kuma kawai za a kinta ta wani abu ne kawai a bashi abin da aka dama?
Ban san amfanin tambayansa ba.
Na'am. Ai ina ga malam tambayan shi ya zo da ake magana cewa an yi aski a ga nauyin gashin misali a rage.
Eh, an yarda ko ma meye dai ba wani aikin uban yaro na ake magana zance ya auna ko a ji ya tabbata bai tabbata ba, wannan muke magana ba.
To ina ga shi ne yake so yi qualify. To shi ma uban yaron ne yake magana.
Shi shi mai wanzami sana'a ce.
Na'am. Na'am.
Za a kintanta a bashi saboda me? Ciniki za ku yi, aikinsa ne.
Na'am. Shi zai faɗi mai kyau.
Shi zai fara nawa ku yi ciniki da shi.
Na'am.
Ba ce zo ne yi dan Allah ba yadda Bahaushe ke magana.
Mm.
Sana'ansa ne. Kaga yin mai karatun Kur'ani za a ce ka zo ka yi dan Allah. Islamiyya ka zo ka yi dan Allah. Uban yaro zai iya samu kuɗi biyar 300,000 ya kai shi wajen da ake sa uniform a nan a yi turanci. Amma da a koya masa islamiyya sha ce a je a ruɗe. Na ji lanna na interview a radio a nan zaka zuba da awaye.
Subhanallah.
Wani ya ce ba zai kai ansa ba saboda in ba akwai saboda Allah. Malami na da mace. Shi ma ina son amarya fara, shi mai aura Ustaz.
Mm.
Ina neman gidan haya da zai yi. Ina neman abin da zai ci.
Eh.
Ya waye gari ga aswaki kamar abin nan. Ina fama da ya'yanku da dangi ku ina koya masu. Ka ce ba za ka ba da kuɗin Laraba ba. Shi in mutu. Amma boko wanda aka zo mutum ya sa iyali gana ka ba 300,000.
Subhanallah.
Ta ga yin halin da ake ciki.
La hawla.
Addini zai cece ku.
Gaskiya ne.
Eh, amma ba za a ga wannan ba. Yanzu wanza mutum banza ne. Ya zo zai yi kaciya, ku yi ciniki mana. Ku sana ya koya. Ka kida duka bashi, kai ka koya masa ne?
Gaskiya ne.
Inda wani abu ya samu gaban yaro ba shi ka kai shi saboda ciniki za ku yi da wanzami biya.
Kare gaskiya ne. Na'am. To Allah saka alkhairi wa jazakallahu khair.
Yauwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Barka zuwa Africa TV 3.
Yau barka ne.
Wace ce kan layi?
Sunana Fatima.
Malama Fatima, mai tambayan ki?
Tambaya na ita ce, lokacin aure na ne, to ranar ina azumi. Eh, ranar da za mu je mu hoto ina azumi, sai aka ce za a yi kabin
Za mene?
na gira. Za mu yi kabin na gira.
Eh.
To ni kuma ban fahimci abin da take nufi ba, ina azumi amma a lokacin. Sai da ta yi ɗaya sai na ce mata kin aski min gira na.
Ha. Na'am.
Ɗaya. Sai na ce mata amma da baki askin ba, ta ce wai idan bata aske ba zai ba. Kuma lokacin ta riga da ta aske ɗaya, ba zai yi ta barin da guda ɗaya ba saboda aure na jibi ne a ranar kuma ina azumi, to ya matsayin azumi na yake?
To.
To, Masha Fatima.
Sai za ki ji bayani Malama Fatima insha Allah.
Na gode.
Yawa.
To.
Na'am, malam tambayan
Ka ba waɗannan su ma hakkinsu.
wake wanda suke turowa ta waya.
Eh, ce ka gansu daina tunawa ne? Na'am.
To To na'am malam, wannan yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, me matsayin smuggle a musulunci, kamar kai man fetur, a kwashin man fetur a kai kasan waje misali, wanda suke da wanda suke jihohin da suke boda misali, za a ɗiba mai daga Najeriya misali a kai shi waɗansu ƙasashe maƙota misali.
Don abin zai karya doka kasa, zai kawo cuta economic a kasa, ai bai dace ba. Ai kasa ma suna da tsarin da suke fito da kayan da ake yi don sayar da su.
Na'am. Na'am.
Akwai wannan rigiman da ake ciki masu shigo da mai da irin taklifan da kasa yake biya.
Na'am.
Duk ana sani wanda suke cikin kasa su masu da more kaɗan.
Na'am.
Ba dalilin za a yi a smuggle ba tare da wani dalili ba.
Na'am.
Inda ya tambaya ma shigo da kayan da ake ya hana wannan abu shi ne ke da bayani mai tsawo za a yi magana. Amma abin da yake kasa wanda an yi soki ne don mutanen su fahimce shi, kuma mutane ma 'yan kasa soki kai ka smuggle ka har a zo a rasa.
Na'am.
Ina daga cikin abin da shari'a ya hana shine itikar, ka doki kaya yi tsada ka fito da shi wani wuri a sayar.
Na'am.
Wannan yana daga cikin wannan, ba dalili za a yi wannan.
Na'am.
An maku soke yanzu da an shigo da mai nan, shigo da mai da aka yi, ya akwai dan abin da ake biya, gwamnati ke biya don al'umma su karu.
Na'am.
Shi ka ɗauko ka fito da shi a waje saboda me? A yi wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. To Allah saka alkhairi.
Muna roƙo kuma Allah ya sa Najeriya kafin shugaban kasa ya sauka su yi ƙoƙari. Dama yana ta yin alkawar kafin hau.
Na'am.
Matatan mai da ake na Kaduna da sauransu. Mun zama mutane.
Gaskiya ne.
Bayan da za a yi muna da matatan mai, amma shi ka ce an tsine mana ko mun sha fito da shi waje.
Subhanallah.
Albarkacin da yake cikin mai, Allah kawai ne san adadinsa.
Gaskiya ne.
Kuma ga matasa fita sun yi karatu.
Na'am.
Ko a masu ma a yi mana menene?
Na'am.
Kullum mu a cikin baya muke.
Allah musta'an. Gaskiya ne. Allah ya gyara mana.
Ai, ya sauƙi.
Allah ya gyara mana. Malam ki ce assalamu alaikum. Allah ya kare malam, Allah ya tsare malam. Ta ce ina tambaya. Ta ce malam, mu uku ne a wajen mijinmu, yana badawa a yi masa sanwa. Ta ce malam kuma a sanwan ana samu. To malam, sanwan guda ɗaya ake ba, mace ɗaya ke ba take yin sanwan. Su ma sun yi magana saboda a dinga ba su yin sanwan saboda samu wani abu, amma ita matan ta ƙi, shi kuma mijin ya biye mata saboda yana tsoronta. Malam, ya hukuncin wannan?
Ban gane jumlan ba. Sanwa sanwa ma me ake nufi sanwa ma tukun? Wace abu ne? Eh.
Kamar yana ba
Kai iyayen mu Allah kwanta maku hankali. Me ke faruwa ne wai? Me ake ne? Gaya mun gaskiya.
kamar yana bayarwa mishi,
Abu ya motsa, me ake bayarwa ne?
yana bayarwa mishi girki ne.
Eh?
Kamar yana bayarwa mishi wani girki ne na musamman misali. Zai ba da wani kuɗi, a zai ba da kuɗi misali a girki, ƙila ko yana da baƙi ko kuma nashi misali na musamman.
O na zalunci.
To akan ba da kuɗi mai yawa idan za a wani sanwa.
Inda za a yi masa shi.
Ya ƙila farfesu za a yi, za a so nama a yi kaza. To zai ba da kuɗi mai ɗan yawa haka.
Aiwa.
To za a ɗan yi ɗan dabaru a ɗan samu wani abu a ciki, samu na adashi. To shi suke magana cewa ɗaya ake ba. Su ma suna so a ɗan dinga ba su dinga yin sanwa saboda samu. To ya hukuncin wannan malam?
Suna da gaskiya, amma sun iya yadda wancan ta iya.
Aha.
Ya rigima ne yake.
Yauwa to.
Wata in ta tashin aikin nan ta kare ne ba yi daɗi ba. Ko lokaci azumi ne, shi ta kawo maka tuwo kafin ta kawo maka kunu.
To.
So ki so ta gama. Ka gama mai hankali kafin a sha ruwa shi an kawo ma koko da kosai shi za a fara tuwon daga ba a kawo. To wata kuma tana kicin tana su ta gama aiki ne da daɗi ba daɗi ba abin da ya dame ta.
Na'am.
Ni bai ban goyi bayan miji wannan ba.
Na'am.
Amma kuma ku koyi sana'a da kun iya bayan da zai wannan zalunci.
Za su koyi girkin ko?
Eh, ku koyi girki.
Na'am.
Wata bata iya ba.
Na'am.
An ba ta baki mashe tashi ba ci abincin ba.
Na'am.
Shi kuma yana da wannan kuma ba girki ba ne aka ce adalci a ciki. Girki an ba kowa da nasa, amma shi ra'ayinsa ne a yi masa wannan abinci fito cikin kunya. Saraka zai ba wanda ya gani dama a ciki.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Kuma ku koya mana, amma kuma shi mai yi ne domin cutar da ku, to nan bai yarda ba.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi.
Eh.
Malam Hajiya Maryam Tijjani daga Kaduna, Najeriya take ce malam, makeup da ake yi, wato shafe-shafen da mata suke a fuska malam, akwai abubuwa da suke shafawa malam kamar fenti, foundation a yi waye da sauransu. Ce idan suka shafa wannan abun mutum yi alwala ruwa baya taɓa asalin fatan shi ko yana taɓa wannan abun ne. Ya hukuncin wannan abu?
Shan wanke kafin alwala.
Na'am.
Ko da akwai Dauda a jikinsa ana son zaka yi alwala shi ka wanke. Mai ne dai an jikinka yana da kyau an wanke an yi wannan taba ba laifi. Amma A waye gari wannan fanci da wannan shiga shamaki tsakaninka da fuska ba daidai ba ne.
Na'am.
A fara wanke su kafin alwala.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, shi kuma Malam Muhammad Kabir yake ce suna zaune lafiya da matan shi, amma idan ta je wajen ahalinta sai ta dinga kirkiran wasu laifuka da bayi ta ce yayi. Malam ya ce a jawo hankalinta a mata nasiha, yanzu haka suna kallon shirin shi da matan.
Amma ya yake da wani dalili haka cewa ana zaman lafiya?
A ya ce suna zaman lafiya, amma in ta je wajen iyayenta sai ta ce yayi kaza yayi kaza, har sai an kira shi an zo an tattauna.
Amma A'a, tun da haka ba zaman lafiya ke ba, shi ke taba ta kenan. Ba haka kawai suna zaman lafiya, in ta je can yabonta, yabonsa ba zai yi. Shi ne zuba abin da yake mata. Ya za a yi kuna zaman lafiya ta ji tan kuma ta faɗa abin da ba daidai?
Ta faɗi wani abu, ina za ta ƙirƙire shi, daga ina ta same shi? Na'am.
Kuma muna gaya mata ita mata ji tsoron Allah.
Na'am. Kar ta yi faɗi abu.
Ba kowace magana ke kama iyaye ba.
Na'am.
Wala wata nan na zaune.
Na'am.
Kina gan wata ta zo da dan jakanta irin ɗan yakan yan boko nan.
Eh.
Ɗan karman jaka da irin takalmin nan ban san da yi kwaf kwaf nan. Ta zo ta ce ta Abuja za ta tafi.
To.
Ce me ya faru?
Me zafi?
Ce legime ya shiga tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Ita kuma tana kwaso labarin tana kai ma iyaye.
Iyaye.
Akwai kalman da ta faɗa shirkinta, abin da mijinta ya faɗa ma shirkan ya dame su. Ka gan shirkinka ba abokin gabanka ba ne.
Na'am.
Shi ka duk maganganu ka kwaso ma cewa shi da ya aura ma ka zama kamar dansa, ka kwaso masa maganganu ka gaya masa. To ita uwan ta riƙe wannan magana.
Na'am.
Ke kuma da kuka yi legima can mijin ya kore ki kuka rabu ka zo gidan. Sannan kuka yi waya kuka yi sulhu tsakaninka da mijin.
Tsakaninsu.
She kina suka koma, she ya sun ce ba su yarda ba.
To.
Ai, wai hada wannan fitina? Saboda kalmomin da kike kai ma iyaye abin yana masu ciwo.
Wanda ta kawo labarin.
Magana suka gina. Su sun ba mutum mace amma ba su ba mutum matan don izage su ba.
Ta ce.
Amma yayin da zan aura ma mutum maimakon ya ɗauki ni uba ta zagi na, a to ban goyi bayan ba. Ita ce ita ta hada abu amma ba ta ankura ba. Tafiya za ta yi. Na ce eh, ta koma.
Za ta koma gidan mijin.
Na ce ba baki na ciki. Ki je ki samu aji a ba su ankuri. Tafiya ta yi.
Eh.
Eh, sun kula da mijin. Tana son mijinta kankan maganganun da take kawowa ba daidai suke ba. Ita ta san kare take yi.
Subhanallah.
To ina gaya mata tun da kuna zaman lafiya wace kalma na ake kai ma iyaye. Ki ji tsoron Allah. Don kin fata wata kalman iyayen ka kula da shirkinki, eh mijinki ba za ku zama lafiya ba. Eh, zai dame su.
Gaskiya ne.
Shi dai yabo za ka kai.
Na'am.
Shi kuma ji tsoron Allah da Allah shi ma akwai abubuwan da ake ma ita take son sa. Shi ne yana da mata abubuwan da yake ma.
Na'am.
Shi ma zalimi ne la Allah shi akwai abubuwan da yake mata amma tana son sa. Bayan ta fita na abu yake damta ta ga yayi su ji tsoron Allah dai zamantakewa aure.
Na'am. To malam, za mu rufe da tambayan malama Fatima take magana cewa an kusa yin aurenta kuma ran za tana azumi, za a je ɗaukan hoto, to za ta ɗan make-up kafin.
Me make ne?
Eh, shine gyaran fuska da ake yi.
To.
To za ta yi kafin a je ɗaukan hoton da ake yi. So kuma tana azumi a ran, sai aka ce mata ɗan gyara mata giranta ɗan kafin, sai ta ce a yi. So kawai ita mai abin kawai sai ta ɗibe. Sai ta ga kuma an ɗiba wannan ba zai yiwu a bar wannan shi kaɗai, dole a yi balancing.
Eh.
So sai take magana malam ya hukuncin hakan, ba tambayi hukuncin aske giran ba, tana magana hukuncin cewa tana azumi aka yi hakan.
Baiwa Allah.
Eh, to malam haɗe mata gaba ɗaya.
Baiwa Allah. Azumi dai na nan baiwa Allah. Allah ya fi maki.
Amin amin.
Allah azumi na nan.
Na'am.
Amma zance idan kar ka sake saboda shara ya hana wannan aski ba shi da kyau.
Na'am.
E ka san ita bata da ikon yin wannan ma saka ta aka yi kenan.
Na'am.
Waɗannan shafe-shafen a daina wannan askin geran nan amma azumi na nan baiwa Allah. Kuma Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na'am.
Ka ga matan kirki.
Amin ya Allah. Na'am.
Azumi ma take kuma ta san abin da ta yi ba ta saba ma Allah.
Allah sarki.
Allah ya shirye ku malama, Allah ya maku albarka.
Amin ya Allah. To Allah ya saka alkhairi malam, ana ta ɗaga mun cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe. Za mu dakata nan sai Allah.
Muna addu'a nan rashin da muka yi akwai Dr. Duse namu a nan wanda dokta ne wanda sun ba da gudunmuwa nan Kano da Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
Allah ya karɓi ransa, ire-irensa suna nan bayan Allah. Into Dr. Burozo a nan Kano muna alfahari da waɗannan likitocin.
Allah akbar.
Allah ya masa albarka da sauran likitoci da suke fade na bi arwa'ina.
Na'am.
Suke fansa da rayuwarsu don al'umma su rayu. Allah ya ji kansa. Shi almajir mu kuma Malam Abdurrahman, Allah ya ji kansu.
Amin ya Allah.
Da mu musulmi baki ɗaya, wannan maririyan da ya yi mana cinkoso a duniyan nan, muna kira gwamnoni da ciyamomi ai feshi.
Amin ya Allah.
Duniya an wuce wannan zance maririyan.
Subhanallah.
Akan makalla feshin da aka yi na duk ana yara ba za a samu wannan ba, ko da haraji ne a samu ai feshin wurare. In ka je Abuja ba za a ɗauki sauran malaria yadda sauran suke da shi kamar nan ba. Al'umma suna cikin bala'i na zancen mutuwa da zancen malaria, wanda feshin na za a iya yin sa ko da haraji na ce unguwa kaza su ba da kuɗi a feshin.
Ƙwarai da gaske.
Muna kira gwamna da camomi da sauransu su ji tsoron Allah, ko da haraji ne don a rage malaria nan.
Na'am.
In ka je asibiti zaka zuba da awaye.
Subhanallah.
Kuma abu ne kankani wanda an feshi na kamar yadda da ake yi. Na je wani kasa da ba wani unguwa nan na gida mai fishi, unguwa nan Kano feshi da jirgin sama ma ake yi.
Gaskiya.
To menene ne ba za a yi ba? Kuma mulkin fa wallahi shan le tambayan ku. Kuma ba wani abu na hada kai da masu dukiya za su yi.
Za su taimaka.
Corona da ya tashi nan ba kuɗi mutane suka bayar ba.
Manya manya.
A ce wannan malaria, wallahi malaria abin da bala'i malaria yake, Allah kawai na sani. Ai feshin mana don al'umma samu sauƙi. Allah ya samu dace.
To malam, Allah saka alkhairi. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah mai da malam gida lafiya. Allah haɗa mu baki ɗaya a ladan. Duka duka nan za mu dakata, sai Allah kai mu gobe za mu kasance a cikin shirin fatawa. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.